Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji an fara yada wasu hotuna a shafukan sada zumunta wadda aka ga shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da kuma Rabi'u Musa Kwankwaso. Da wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. An fara yada wasu hotuna a shafukan sada zumunta wadda aka ga shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin masu neman takarar shugaban kasa a 2027. Tinubu ne shugaban kasa yayin da Kwankwaso mataimakinsa. Dama dai wasu rahotanni da ke yawo a shafukan sada zumunta na cewa Rabi'u Musa Kwankwaso zai koma jam'iyyar APC. Shugaban jam'iyyar APC na kasa shi da kansa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya tabbatar da cewa saura kiris Kwankwaso zai shiga jam'iyyar APC. Haka zalika a shafukan Kwankwasiyya da ma jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya suna ta yada hotunan Kwankwaso da Tinubu wadda suke tambayan ra'ayin masu bibiyan su zaman Tinubu da Kwankwaso a inuwan jam'iyyar APC. Wani sanannen fiska a shafukan TikTok kuma mai kare mutuncin APC tare da sukan salon mulkin Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya ya ce Kwankwaso ya ba da sharaɗin koma jam'iyyar APC. Jarumin TikTok ɗin ya bayyana cewa Kwankwaso ya ce dole a cire Ganduje daga shugabancin jam'iyyar APC na kasa sannan a bashi takarar mataimakin shugaban kasa a 2027.
Kwankwaso zai da APC, amma sai an cire Ganduje daga shugaban jam'iyya. Sannan kuma sai ya ba da sharaɗin cewar sai an ɗauke shi mataimakin shugaban ƙasa, an aje Kashim Shettima.
Akwai wasu rahotanni da ke yawo a shafukan sada zumunta cewa Tinubu zai canja mataimakinsa a zaɓen 2027, wato Kashim Shettima, rahoton da jam'iyyar APC ta karyata. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana jam'iyyar NNPP ta mutu kuma za a binne ta nan kusa. Kuma za a binne ta nan kusa. Ganduje ya bayyana hakan ne a ranar Talata yayin wata ziyarar ganawa da masu marawa shugaba Tinubu baya suka kai a sakatariyar jam'iyyar APC na ƙasa da ke Abuja. Punch ta wallafa cewa ya ce APC na da buɗaɗɗiyar zuciya wajen karɓar tsoffin jigajigan 'yan siyasa, ciki har da Rabi'u Musa Kwankwaso, idan har ya yanke shawarar dawowa gida. Ganduje ya bayyana cewa jam'iyyar NNPP ta rasa duk wani ƙarfi da tasiri da take da shi, musamman a jihar Kano, inda ya ce 'yan jam'iyyar da dama suna barinta. Ya ce NNPP ta mutu kuma ba da jimawa ba za a binne ta, amma abin da ya rage shi ne a hako kabari, kuma har an fara hakan, muna jiran kammala shiryawa ne kawai. Ya ce yanzu ma jagoran NNPP na ƙasa Kwankwaso ya fara yunƙurin dawowa APC saboda ya fahimci cewa ya rasa komai a jam'iyyar da ya tallata. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.